Da sanarwa ta musamman.
Alhamdulillah.
Dangane da yawmin rasul, wato bisa wani dalili mun ɗaga taro na ranar yawmin rasul.
26 da.
26 da ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Na farko, lauyoyinmu da jami'an tsaro suka ce, to malam, kun yi suna wajen zaman lafiya, kowa ya san ku zanne kuke da kowa lafiya.
Ƙwarai ku.
To a halin da ake ciki yanzu, suka ce wani zai iya sajewa ya goya bayan ku, kawai ya je ya yi wata ɓanna. In yi ɓanna sai ya goya da ku don ya yi maku sharri.
Tabbas.
Suka ce ku tsaya mu yi nazari, mu dudduba abubuwa, daga baya sai a yi tsarin da ya dace. To da yake mu kuma duk abin da ka sani muna bin bayan dokar ƙasa ne, duk abin da muka ga wani zai amfani da mu ya ɓata mana suna, to za mu yi ta kinkiya. Sannan kuma ban taɓa ganin abin da aka sa wanda masu ƙarya suna suka ji tsoro ba kamar wannan.
Ƙwarai ku.
Ka san dalili? Saboda sun san za a tona masu asiri, ba suna ƙarya yawa ba. To ba su san taron Muhammadawa in suka taru, wallahi tallahi su da kansu sai sun ƙaryata kansu da kansu.
Wannan gaskiya ne.
Saboda Muhammadawa da yana cewa kashi 5, ba kashi 5 ba ne, ashe kashi 6 ne.
Kai.
Na farko, kaga akwai mu masu bin Qur'ani, akwai Tijjaniya, Qadiriyya, Ashabul Kahfi, yan Shi'a. To akwai yan ba ruwanmu ma wanda basu danganta kansu ga ko'ina ba, amma musulmi ne, suna sallah, suna nan, basu danganta kansu ga kowa ba, amma kuma masoya manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka suka ce, malam, baka samu ba, mu ba mu jingina kowa, kowace ɓangare mu ba mu jingina kanmu ko'ina ba, amma mu ma masoya manzon Allah ne. Ya ba mu ji kayi lissahi da mu ba, kuma mu ma muna sauraron karatunka kullum, muna tare.
Kamar yadda muke kenan.
Eh, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan mu ma bin Qur'ani muna da matsaya. Ina fata an gane. Ga Tijjaniya, ga Qadiriyya, ga Ashabul Kahfi, ga Shi'a, sai kuma waɗanda basu jingina ko ina ba, suna sallah, suna azumi, kuma suna bin karatun mu kullum. Suka ce, to ai malam, mu ma naka ne, a sa mu cikin lissahi mana, da mu za a halarta.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka ce to mun daga zuwa wani lokaci. Masu kare suna a kwantar da hankali kafin wani lokacin kuma kaɗan.
Ƙwarai, ba
A dan samu yan natsuwa kaɗan, amma kar ku zanna ku miƙe kawa, tsugunnawa dai za ku yi. Tsugunnawa za ku yi, kar ku miƙe kafa dan zai dawo.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka muna kira ga kowane ɓangarori da suka ansa kira su san cewa mun ɗaga wannan taro zuwa wani lokaci, idan lokaci yayi kuma za ku ji an sanar da ku. Saboda haka da mutanenmu 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya da Shi'a da Ashabul Kahfi da kuma mu mabiya Alƙur'ani da kuma al'ummar da basu jingina kansu ko ina ba, amma duka muna tare, to duka manzon Allah ya haɗa mu. To muna sanar da su cewa an ɗage wannan taro, insha Allah idan lokaci yayi kuma za ku ji wata sanarwa daban.
Gaskiya
Yanzu ba a riga an sa lokaci ba. Kuma muna jinjina ga su kansu jami'an tsaro waɗanda suka hango wannan abin, su da kanmu suka faɗakar da mu. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Saboda su suka san kiman mu da mutuncin mu, saboda da izinin Allah so muke zaman lafiya irin na baya can shekara 40 da ta wuce, yadda muke zanne musulmi ga bambancin fahimta amma ana zanne lafiya.
Ƙwarai ku.
Ga mu ga kiristoci kuma muna zanne lafiya. To irin wannan abu muke so mu dawo da shi.
Gaskiya ne.
Nan gaba sai an tadda ka an ce kana cikin masu ƙarya sunna, ka ce wallahi ƙarya ne, sharri akai. Ne ka rance ka ce billahi zai sharri akai mani, ban cikin masu ƙarya sunna. Ka ce kai kana daga cikin masu son zaman lafiya, domin su dama masu ƙarya sunna su wani gaya ma ba wa'azi suke ba, tun da nake ban taɓa ji sun yi wa'azi ba, daga tsokana sai maula. Iyaka abin da suke yi.
Haka yake.
Ko kaji sun fara wa'azi suna cikin tafiya rai rai suna wa'azi, to za su dawo su maida shi, ko su maida shi maula ko su maida shi jan faɗa, iyaka abin da suke yi. Amma kullum sun san hanyoyi, duk tsare-tsaren da za su yi su cike fam, su rubuta takarda, su aika, saboda haka kaza ne muka fara, a taimake mu, duk wannan abin shi sun iya shi. Saboda haka so muke duk gwamnatin da aka zaɓa mu batta ta yi mana aiki na ci gaban ƙasa, yaran mu ƙanana su koyi sana'a, a kawo technology, ƙasar mu ta ci gaba. Amma duk wannan gardan damin gaba ɗaya mun tare kan gardan dami na addini, ƙasashen duniya na ta wuce mu. Wannan abin so muke mu ga bayan shi in Allah yarda.
Allah sa.
Addini Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ban sanya muku kunci cikin addini ba. Addini Allah ake mawa, ko mutum caye bai ƙara sallah, bai ƙara azumi ba, inda aka ce ka tilasta shi.
Ƙwarai ko.
Wanda kuma kai ma wa'azi ya ji wa'azi, ta hanyar wa'azi ake jin da'awa. Kai wa'azi, ka ja hankali, ka nuna mutum girman Allah, ka gwada mashi rahamar Ubangiji, ka gwada mashi azabar Allah, in ya ji ya ɗauka shikenan. Amma sai wannan ya waccan fahimta, wancan ma ya wannan fahimta, to zaman lafiya ne tsakanin kai da shi, saboda dama Allah ake ma addini.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku tsuguna ku dan saurara. Yawmur rasul mun riga mun daga Wannan taro sai kuma wani lokaci in an yi magana.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Saboda in